Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba kasafai ba ɗabi'a ce da ta zamo ruwan dare ba kaga dattijo ya fito yana nasiha yana zubar da hawaye. Wani al'amari ne wanda sai ta kai maƙura, kuma sai al'amarin tura ta kai bango kafin ka ga dattijon malami ya fito yana nasiha yana zubar da hawaye. Ustaz Sheikh Imam Yunusa Jega ɗaya ne daga cikin dattawan da suka rage a wannan tafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a ƙarƙashin jagorancin Balalau, wadda ya kasance ɗaya ne daga cikin masu faɗa aji kuma waɗanda suke fitowa fili su tsage gaskiya ba tare da suna sa ran wani abu daga wajen wani ba. Kuma ɗaya ne daga cikin iyaye waɗanda ake jin maganarsu idan sun yi kuma suka tura nasiha yakan je zuwa inda suka tura ta. Wannan dattijon malami ya tofa albarkacin bakinsa akan ƙadiyyar nan da take tafiya ta saɓani tsakanin iyalan marigayi Sheikh Albanin Zaria da kuma jagororin Darul Hadis tun bayan fitowar ɓangaren tsohuwar matan shi Sheikh Albani rahimahullah da kuma fitowar 'yarsa kafafen sada zumunta su bayyana wannan saɓani, su fito fili su babbayyana abubuwan da suke faruwa. Shi Imam ya yi ƙoƙarin tara abubuwan da kuma tunatar da mu wasu gaɓoɓin da da yawan mu sun riga sun gafala, irin saɓanin da ya faru cikin gidan annabawan Allah da saɓanin da ya faru cikin ‘'ya'yan Sayyidina Abubakar da Aisha da ƙaninta, da kuma saɓani da ya faru tsakanin ‘ya'yan waliyan Allah irin su Abubakar da Umar kamar yadda na faɗa. To Imam ya yi ƙoƙarin tunatar da mu wannan cewa saɓani fa a irin wannan ɗabi'a ba sabon ba ne, gidan waɗanda suka fi Albanin Zaria ma an yi saɓani, ballantana gidan babban malami irin Albanin Zaria. Tun da gashi ya bada misali da gidan annabin Allah, kuma gashi ya bada misali da gidan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban waliyin Allah Sayyidina Abubakar, kuma ya ce wannan saɓani har ya dawo ma gashi gashi dai ya yi ƙoƙarin bayyana girman saɓanin da yake tsakani wanda ya fi saɓanin da yake fitowa daga gidan marigayi Sheikh Albanin Zaria. Allah ya saka wa Imam Yunus da alkhairi. ‘Yan uwa, wato waɗannan gwalagwalan kalmomi da wannan dattijo ya amfani da shi ya cika dattijon, kuma ya haɗo kalamai ne waɗanda suka shafi nasiha wa iyalan Albani da kuma nasiha wa ni da nake magana da sauran al'umman musulmi gaba ɗaya. Tsayawa ka saurari wannan jawabai na wannan dattijo zai sa ka ƙaru kuma ka fahimci ina al'amarin yake da kuma ka fahimci cewa tabbas saɓani asali ne. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya zaunar da mu lafiya. Wannan saɓani tsakanin jagororin Darul Hadis da kuma iyalan gidan Albani, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen shi. Bari mu barku da kalaman malam kafin daga bisani sai mu ga abin da yake faruwa a tsakanin kalaman shi da ya gabatar.
Albanin Zaria, Allah shi mai rahama, Allah shi gafarta mishi, kurakure ne Allah ka yahi mai, daidai ne Allah shi karɓa, abin da ya na alkhairi Allah shi karɓa. Abubuwan da ke gudana game da gidan shi akwai wa'azi, akwai tunatarwa ga mai hankali. Idan za ka yi hangen abun na ilimi, ba na fashe hushi ba, ba na jin daɗi ba, na ɓangaren tunatarwa, za a ga cewa wannan abin da ke faruwa ga zuri'a Albani ya tunatar da mu abubuwa da dama, kuma wa'azi ne ga dukkanin malami mai da'awa, musamman malaman sunna. Akwai lura amma ga mai hankali, kamar yadda ƙur'ani in yayi wa'azi yayi wa'azi sai ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw shahid. Cikin wa'azin da Allah ke yi akwai tunatarwa liman kana lahu qalbun, ga wanda adda hankali ko ga wanda adda zuciya mai kyau. Kana ya fassara su biyu duka haka. Aw alqasamahu shahid, ko ya saurara yana halarci hankali, don akwai mai saurarewa bai halarci, a yana da huduri. Duk mai biya abin da ke gudana a gidan marigayi Albani, Allah shi masa rahama.
To akwai wa'azi kuma akwai tunatarwa. Na farko, ku sani, zamanka na Allah ba shi ka sa gidanka ba a rikici ba. Zamanka malami mai wa'azi, malamin sunna, ba shi ka sa iyalinka ba su rikici ba. In dai rikici ne, wani bi za a dace akan abin ƙwarai, wataran kuma ba abin ƙwarai ba. Wannan duniya turan da Allah ya ta gidan rikici na, kuma gidan kowa, da mutanen ƙwarai da waɗanda ba na ƙwaren ba. Gidan Annabi Adamu shine lambuwan duk duniya, ba wanda ya rige gidan annabi, abin nan, gidan Annabi Adamu, amma ɗaya ne sun rikici ai. Ba wani malamin addini wanda bai san matsalar Habila da Ƙabila ba, kuma har ta kai kisa. Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Sannan duk mai hankali ya ji rikicin da ya faru tsakanin ɗayan Annabi Yaƙubu alaihi salam, hamma yannan sun ka haɗi makaramin kai, sun ka jifa shi rijiya. Ta hanyar su ya samu duk abin da ya samu na jarabawa, kuma ta hanyar su ya samu duk ɗaukakar da ya ɗauka ta ɗaukaka. Ya za su malamai labaran galuka akan kisan. Wasu malaman tarihi na mara inganci su ce ai abin da ɗayan Annabi Yakubu sun kai, ai da izini sun kai, annabawa na. An ga ce a'a, annabawa ma'asumai na ba annabawa na ba, ɗayan dai annabi na, amma sun samu kuskure, saboda kullu buna adama khata'una, dan kowa na kuri, ko dan annabi na kuri. Sannan idan ka duba, ya ishe ka wanga surukin manzon Allah na, bayan suruki ne ƙane ne na jini, Sayyidina Ali. Manzon Allah ya bashi Fatima, kuma shi ya riƙa shi, gida ne ya tashi. Wagga mata ta ta amarya ta wadda ya kaji, wadda annabi ya ce bambancinta da sauran mata kamar malmalata tsakanin sauran abinci. Ka san dai mai gida malmala aka baya, ba a baya guntu. Ko zafa'i na za a bahi malmala, ba guntu ba, in dai ana ji da shi. Amma kaga artaban da an kai, munafikan Allah sun shiga sun hada su fada. Idan matan manzon Allah, amarya ta yar gaban goshi ta yi, wadda ita ce yar gaban goshi cikin matan manzon Allah game wurin manzon Allah, ita ce gab, kuma ɗakin ta yi jinya, kuma ɗakin ta Allah ya karɓi ransa. Amma za ta samu rashin jituwa da ainihin surukinta, kuma minahikan Allah na dukkan ga ana rikici irin wannan, minahikai sun shiga ne, ba wai lafiya ba ne. Za mu zo kuma wannan minahicin da aka kulla har ya kai zubar da jini, wanda idan kana karatun isa, idan kana da imani za ka yi kuka, sai in ka shiga wani shagalta ta daban. Halas, gidan sahabi Abubakar ma, karanci Muwaɗɗa ma ta Imam Malik, da Aisha ɗin ga amaryan manzon Allah da Abdurrahman ɗan gidan sahabi Abubakar, an samu rashin jituwa, har Aisha ta rantse da Allah ba ta koma magana da shi, ta ruhi gaba ɗaya ba ta koma magana da shi. Mun kawo matsala, ai matsalar gado na suma. Aisha tana alkhairi, tana yawan alkhairi, domin Aisha Allah ya yi ta mace wadda ta ɗauki karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tsakanin mu da yan shi'a kaga muna samun matsala, saboda su za su zage ta, mu kuma za mu yabe ta. Ko aji ni zo ina karantar ma yara hadisai, in ni zo an Aisha zan yi musu fasara kamar haka: an Aisha daga Aisha, na ɗaya kenan, an Aisha daga amaryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an Aisha daga ‘yan gaban goshin manzon Allah, an Aisha daga amaryan daga masoyiyan manzon Allah. Eh, musu bani ce abin da yasa nake muku wannan don ku san martabarta, ku san matsayinta a wurin malaman ahli sunna saɓanin yan shi'a. To amma sai ga ta da ita da ƙananta Abdurrahman ɗan sahabi Abubakar, gaba ta shiga kacar, saboda alherin da take yi. Ya ce alherin na ya yawa, wallahi tallahi in ba ta bari ba, saboda shi ne asibinta ga gado, shi ne asibinta, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ba ta da miji, babu uwa, babu uba, shi ka jiran in ta rasu ya haye kaya. Sai ga dukkan da ta rasu zai rabe kayan.
Dan zai ce, ya ce wallahi in ba ta bari ba zai mata hajar. Idan wata jiya ta ce wallahi ta raɗi da shi. Kaga sahabi Abakar, da Allah duk duniya in dai gaskiya za a bi a mazhabin Ahlus sunna, bayan manzon Allah ana tsere mai, ana tsere ma Abakar. To kaji ɗaya ne ma suna da rikici. Dan wasu na can gina cewa ka ji Albani duk ƙoƙarin da yi, ashe ɗaya ne kaza kaza, babu shi rikici ɗarmuwa na yake. Wallahi duniya rikici ɗarmuwa na yake. Ɗan abu kaɗan sai ya haɗa rikici. Bari in baka misali, abin da ke kawo da masu saɓani shi na sa Allah ya cire cikin aljanna. Wanda zana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, an cire wannan. An gane ko? To nan mu duniya ba a cire mana shi ba, gilli ba a cire ba. Ɗan abu kaɗan sai ya zo rikiciwa. Yanzu duba, sai mu shigo masallaci, wani da shigowa sai ya kunna fanka, shi za yi kaji, sai wani ya ce a kashe da Allah ɗari akwai. Kaga tunan miyan ga samu minti nawa da ayi wurin nan a ba wurin nan, amma to yanzu rikici aka yi. Kuma in ba ya tara ba da nan gaba ta samu. Don haka rikici gidan kowa ana iya samu ne. Idan an samu saɓanin ra'ayi to an samu rikici. To nan abin da zan fara jan kunnen su ɗiyan Albani, wallahi na tausaya muku, Allah shi a shaida, kuma na yi kuka, kuka wanga na ƙwarai, hawan ya ka zubo min saboda tausayi. Shi bai da matsala, ya tashi ya yi mai sai, domin duk rikicin da aka yi gidan Albani ba don ya bar gidan giya ba, ba don ya bar gidan caca ba, ba don ya bar gidan ƙwallo ba, ba don ya bar gidan karuwai ba, don ya bar makaranta. Alhamdulillah, Albani ya gama lahiya. Ai wasu ɗiyansu suna rikici ne kan abin banza na duniya. To abin da zan gaya muku, lokacin da babanku na da rai, yana da masoya, yana da maƙiya. Masoyan nan akwai na gaskiya, akwai na ƙarya, na minahici. Maƙiyan nan akwai na gaskiya, akwai na rashin sani, ba san wanda abin yake ba. Yana rasuwa sun gano da abin yake, sun ka ƙiyayya. To na sha gaya muku wurin darussa na, maƙiyin ubanka maƙiyinka ne, maƙiyin ubanka maƙiyinka ne. Tun da kaji Allah ya ce alam ahada ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Don Allah duk duniya ubanmu yana da maƙiyi kamar annabi Adam? Baya da. Sai Allah ya ce to mu ɗiya ne, ai ya sanar da mu, ya yi mana wasiya, ya ba mu umarni kan mu bi shaidan, maƙiyin mu na kuma bayani, don maƙiyin ubanmu na kuma maƙiyin Allah na. To maƙiyin ubanka in yayi ta biyar ubanka, yayi ta biyar ubanka, bai imai ba, Allah ya ba ubanka nasara kai ne, to zai dawo ga ɗiyan ne. Kamar shi ya ce la'ahdikanna menene, la'ahdikanna menene zuriyatahu illa qalila. Allah ya mantar da ni, afwan, wallahi zan halaka zuri'a ta gaba ɗaya. To maƙiyin ubanka zai dawo kanka, ƙiyayya ubanka ya ɗora ma. Mu duk sun faru gare mun gani, mu a nan ce ga duk wannan ya faru gare ni. Allah ne ya ba da kariya, Allah na ya kare. To abin da an manufa ne, tunda babanka bai nan, to kai kakkai ƙarhiwa, rusa ka zai ko ta ina, duk ayi da zai iya rusa ka sai yayi. To yanzu babanku ya ban makaranta, an ga kamar yana nan da rai ne, ba ta yi komi ba. To yanzu an ba wanda za a yi a rusa ta sai ta ɓangaren ku, ku ta kankuna za a rusa ta. Saboda mi? Da an samu sa'a kanku, to gida ya wace, makaranta ta wace. Mu an yi muna haka, ni an yi min haka, amma Allah ya kare, Allah ya tsare. Wanda duk ya san tarihi ya san an yi haka, ba ta inda ba a shigo ba. Dan uwana da kai ne ya kiran, ya ce kaji kaji kaji. Na ce Allah bai bari, saboda uban mu alheri yayi ba shiri yayi ba. Allah ya ce wa kana abuhuma salihan. Don haka ko da ɗiyan Albani suna da matsala, tun da ubansu gwargwado gyara ya ba ɓanna ba ga waɗanda sun kawamta, waɗanda ba su kawamta ba su ba su ganin haka. To ku kwantar da hankalinku, wannan rikici bai hana ku ɗunki abinku, Ku dawo ku zauna lahiya, ku daidaita, ku ba maƙiya kunya. Magana guda wadda ɗiyan malam ta yi cewa Abdurrahman muna son ka, namu kake. Wannan magana ta nuna insha Allah akwai rahama, babu yankewa. Ku haɗa kanku, ku dubi mi shari'a ta ce ga hubusi. Mi akwai karatu akan hubusi, sai ku dubi karatu nan da kun bi shi Allah zai ba ku haɗin kai. Ku bi karatu kawai. Ƙa'idar hubusi, wanda ya sa shi ya yi sharaɗi ba a tada sharaɗin nan, saboda shi hubusi ba gado ba ne, ba a gado ne, kuma ba a raba gado ne. To yana ko wasu jahilai can gehe masu son su rikita abin, wallahi ubanku na suka son su kashe ba ku ba. Don da an rushe da kotu ta rushe makarantar, an wa uban mi ladar da ya ka samu. Eh, to abin da ake buƙata in ta yi kamari a rufe makarantar, duk ladar da uban ka samu an ruhe, ku ba ku da shi bai da ba ku kama makiya ne ba. In ba ta buguwa ta gahili, to a yi mata ta ma'ana. Wannan ɓangare na ku kenan. Ku haɗa kanku, ita uwarku ta yi hankuri ta haɗa ku wuri guda, a lurar da wanda bai gane ba. Ƙiyayyar ba ta ku ta ba, ta ubanku ta. Ubanku ne ake son a rusa yana kabari bayan Allah ya gina shi, kuma in Allah ya so Allah bai bari. Tunda waccan aya wa kana abuhuma salihan, in Allah ya so Allah ba zai bari ayi wannan ba. Muna fata alheri gare ku. Na gaba, abin da shugaba yayi, Shat Balalau ya kyauta. Ana liƙa mata Albani ga kuma uwar gida ne ko ina da maƙiya, maƙiya sun samu da suka so. Matar da baka taba gani ba, baka santa ba. Rikici bai da kyau. Shine sa Allah ya ce wasu khair, don bala'i yake jawowa. To ya sanar da duniya, don girman Allah kowa ya ba'aza hotonta social media. Wannan shi ya dace, kuma shi ya kamata shugaba ya yi, ya ɗauki matsayi ne na shugaba. In ya ga abubuwa sun shigo, to ya yi ƙoƙari. Duk da ana da saɓani a ƙungiya da Albani, amma dai Albani ya sanar da kowa cewa shi ɗan izala ne, amma salafiya. Ka saurari kasusuwa ne. Tattare da wannan, kaji Abdurrahman ya ce ƙungiya ta ba su gudunmawa bayan rasuwar ubansu har 500,000. Tun 500,000 na ga lokacin, tun da yanzu ai sun kai 1,000 miliyan guda ko suna kai miliyan guda ko miliyan 1.5. To wallahi an sauke nauyi wannan ɓangare, kayi abin da ya dace. Kuma mu duk inda ka yi daidai Allah ya taimaka maka, Allah shi agaza maka. Inda ba a yi daidai ba, Allah ya sa a gyara. Mu fatan mu kenan, ba wai ƙiyayya muka yi da kowa ba, ko hasara da kowa, ko cin mutunci. A mu abin da muka nuni addinin gane kawai. Na ƙari da wannan. Allah ya ji kan Albani. Sai ku malaman da addare, ƙalubalen ku. Wallahi kun ga abin da ke gudana gidan kowanku na iya gudana. Malaman izala da yawa sun rasu, bayan rasuwarsu an tada hitina gidansu, gidansu ɗiyansu an barkata ɗiyansu, an lalata ɗiyansu, in ba gidan da Allah ya kare ba. Wasu an hito ga rediyo, wani tun ma kana da rai to uban na da rai, an haɗa ka da ɗanka, maƙiyanka sun shiga. Shi yaro ƙurciya gare yare yanzu ba su san maƙiyan ubansu ba, ba su san masoyan ubansu ba, ko ba akwai matsala ba? To wallahi abin da ya faru gidan Malam Albani yana iya faruwa gidan kowanmu. Ku san da wannan. Wannan matsala kun ha gani ta faru gidan kowanmu na iya faruwa. Don haka ku ji tsoron Allah, abin da ka gyaruwa ku gyara tsakanin ɗiyanku, ku daidaita su, ku lurar da su, su san maƙiyansu. Cikin baiwar da Allah ya min, na tahi tare watan yaren yanzu matsalar su ba su rayuwa tare da uwayensu, bale su san maƙiyan ubansu na gaskiya da masoyan ubansu na gaskiya. Ni kuma Allah ya sa na tashi tare da mahaifina da ƙurciyata, na san maƙiya ne, na san masoya ne. Ku yi haƙuri, ni ɗin nan da kuka gani, wallahi tallahi Allah ɗaya na ya kare ni. Tsarin Allah nake kawai tare da shi. Na gamu da adawa da sharri ɓangaren mutane daban-daban bayan rasuwar ubana. Na an wahalshe ni oba, kuma duk wanda za a yi a haɗa ni da ‘yan uwana an yi.
Da wanda an ka sani da wanda ba a sani ba, ni san banan da naci. Akwai mutumin kawai da ya gamu da ni, ya ce min yana kira na, na ce ba matsala. Ni kuma ban taya zuwa ba sai tsakanin magariba da isha'i. Da daddare na tashi na tai. Wallahi ko da ni shiga gida ne, ko tayan hannunka ba gani inda ɗaki ɗaki ne. Malamin cibbo ne, Allah ya sa na san shi, kuma malam ɗaya ya bani tarihi ne, kuma na san tarihin haƙo ne shi kai ne, na san aikinsa. Amma da zanna ni ko tanadin da suna ta ce in yi na neman kariya na nema na yi daga Allah. Yana taya sai shi da kirgi ya ce in zauna, yana ba kujera yana ba kirgi, sai ce Malam Nusa, na bacin wa'azinka, sautin wa'azinka ya kawo ya baka min halan wani haka tsoro ko wani haka shakku. Da na ce ai ni tun ran da Allah ya sa nake da'awa, Allah bai sa min tsoro ba. In dai abu gaskiya na, in ni faɗa na so in yanke ni za kai ka yanke ni. In dai gaskiya ni faɗa, ni abin da ban so ya zan ƙarya ni faɗa. Sai ce to na aza ai tsoron wani haka, don yin tsoron haka abin tsoron wani kakai ubanka mu a gimshiki ne, mu a garkuwa ta. Kana ji magana? Yanzu inda ubana bai faɗa min shi ba, inda ban san mahaihinsa ba, ba kare Allah ta ba. Da na ce mai wane ce na tsakanin da Allah ni in baka ji wa'azi na ba, iska ne kawai ya ɗoke lasibika sama, iska ta ka yawo, in iska ya buga wani wuri ba ka ji. Haka ɗaya na ce mai, na ce amma ni ba wai na rage lasibika, lasibika ta yin akwai wurin ƙara ƙara ta magani. Sai na ɗauki abin da zan bashi na sadaka na bashi, sai na tahowa ta. Wannan ba haɗari ni shiga ba, wa ya tsallakar da ni? Kuma na san maƙiyin ubana na ba, na sani ba, inda ban sani ba. To wannan ɗiya dolaye da Allah ya ba mutane akwai ban tausayi. Kai baka san ubanka ba, baka san masoya ne ba, baka san tarihi ne ba, ka gudana ubanka, ba dole a ci amanarka ba. Eh, wannan take ce ne fa. Kaga wanda ta ɓangaren ma tsibbun tsahin ma Allah ya tsallakar da ni. In ba manta ba, ƙungiyar Izala Jos ta aiko ɗan uwana na jini, shaƙiƙi na, sabon masallaci wanga na kusa gare ni. Kwana ne shidda kaina ya kai magana ba ni gamawa lahiya, tun da nika suka ƙungiya, tun da nika zuwa na gaba ban gamawa lahiya. Ubanmu gudawa kuma ƙungiyar Izala Jos ta yi wannan shi ya ga abin garin ga abin da kowa ya sani na. Sai da ni ce ma ke mahaihanmu na da rai, ni ce a wawa na magana bai kama kwana shidda fa, kuma ga azumin Ramadana an gaje ko mai magana bai bari bai ji. Wallahi haka aka gaya min. Yan Izala a taro, an ka taro masallacin ga taron da ba a taɓa yi ba, ana dariya ta, ina bin kujera ina kallo, ana dariya ta, ana cin mutunci na, ana cin zarafi na, ban gamawa lahiya. Kuma na riga Allah ya taimake ni, duk wanda aka son a gama da shi lahiya, na gama da uwa lahiya, na gama da uba lahiya. Wa sai ce ban gama lahiya? Ni wa kowa magana, kowa ya jayi jin daɗi ya kai abin da ake yi. Sai ni to ni yanzu watan azumi na ban rigima da kowa, amma bayan azumi wallahi zan rama, wallahi zan rama. Ɗan ɗariƙa ya sallamo ni, wallahi ɗan ɗariƙa Tijjaniya ya sallamo ni, ina cikin gida, ya ce malam, ya ce na abinda an kai ba a kyauta ba, amma kakkara ma don ramuwa ka ba ta da kyau, don mun san in kan rama za a ji jiki. Sai na ce mai kai, ya cina kai ɗan ɗariƙa nake, ni ɗan Izala, gamin ka da rikicin ɗan Izala kuma ‘yan gida guda. Ni ce ka tahiyar ka iyaka ran in sallah ta ƙari, wa in an ka ƙara azumi bayan sallah na rama, ka zuba ruwa ƙasa ka sha. Wala abin da ce mai kenan. Kuma yanzu ƙila yana jina don maƙocin mu na ya san mun haka. Da bayan sallah ta yi nan mai da martani, duk da national hida kwatar job bata shaida ba. Na gaya musu akwai makami nukiliya wanda in na halba, na rantse da Allah, duk da Jos sai ta girgiza. Kuma ko yanzu ban sake wani ba, ko yanzu akwai wasu da ni ruwan harsasai da abin da makamai kala kala, an ka ji jiki ta kama jiki ka koma ji.
Kariya ta da ko ta Allah? Inda ban da makamai da Allah ya ban da ba a kashe gidan ba. Kai da ta yi zai sai ni ce na rance da Allah, ko ɗan gidanmu ya kawo hari sai na kai mai hari, kuma in ni kai mai hari sai an san na kai. Tun sannan bata mutu ba, wa kashe ta? Allah. Kuma wallahi izuwa na ishi ne wayanda sun ga kasa ima ubanmu, to yanzu ba su zo su gare mu su imuna. To sai Allah ya ban kariya. Don haka abin da kun haka ya faru yana nan an dasa ma wasu malamai bom, muna ji ana cewa ai bari dai uban su ya mutu, wale sai gida ne ya wace, wale sai gida ne ya tarwace. Akwai muna ji ga kunno mu, muna ji, ba wai muna jin ana faɗa cewa wallahi da malam wane ya rasu gida ne ya mutu don ɗaya ne ba su da haɗin kai. Kaji wannan musiba ko? Kaji wannan musiba? To wallahi ku shaha ma malaman sunna da malaman na ba da ba na sunna ba, ba wanda aka son gida ne ya rikici. Wallahi kwazzan dalilin rikicewa gidan wani sai gida ne ya rikice. Yanzu waɗannan da sun kaso gidan malam ɗaya rikice, yanzu ga yanan gidajen su ya rikice. Duk wanda ya sa hannu cikin ya barkata makarantar nan, Allah ya barkata gida ne. Duk wanda adda hannu ciki, wallahi babu wanda adda albarka gida ne irin gidan malam ɗaya har yanzu shiga ko akwai? Eh, babu. Da ni kaɗai ne aka taɓa la'i da ni akan malam ɗa, ni kaɗai ne aka taɓa la'i da ni. Yanzu gashi kana yi da ni, ga malam Marwana ya za ka yi, ga malam Abdul Latifu ya za ka yi, ga malam Musa ya za ka yi, ga malam ya za ka yi. Yau ko ban da rayuwa, ɗalibai ko ɗalibai ba su kama ma makarantar malam ɗa ba, ɗiyana ɗaya na iya riƙa ta. Ba kare Allah ta ba. Ku koma, akwai abubuwa da yawa, akwai tarihin gidan wani malami ba ko garin gaba. Mata ta uwar gida ne ta kirantacce min don na ta ta'aziyya, ta ce don Allah malami Musa ka yi min addu'a in samu da kai ka samu, ɗiyana su samu da ka samu. Wallahi an barka ta gidan maƙiya, an barka ta gidan. Kai wurin ga wasu sarin da ke cewa na rantse da Allah ko ɗan gidanmu ya to kan da hibogan, na rantse da Allah na illa kan da ni ba dai taro ba, in dai mutum guda na gidanmu kan da ka imin, wallahi na da wuya. Ba kare Allah ta ba. To wallahi sai kun zan zakuna, kun gama da addu'a, kun gama da alkhairi, ku mutunta uwarku, don mai haƙƙi ku ba shi haƙƙi ne. Wallahi duk wanda ya zauna da ubanku lahiya, ku ba girmama shi, ku mutunta shi, Allah zai muku sauƙin bala'i da musiba gidanku. Amma kuka ce a kun ka haure ku abin da ubanku ya bai muku, ku kaza kaza, ai ubanku ya kai ku ga, ai ubanku ya ja muku ga, ubanku alheri ya jawo muku ba sharri ba. Don baka ji an ce ubanka yawa ya kowa ciki ba, baka je an ce ya rasu ya ci kuɗin ma'aikata ba, baka je ya rasu ana biya ta bashi ba, ya rasu ya ba alheri. Alherin ga da ya bari Allah ya bar ma da ku don kuna cin albarka wurin. Wannan ni abin da zan yi tsokaci kenan akan wannan matsala. Amma don Allah wanda ya san dama maƙiyin Albani na muka yi cikin waga matsala, don Allah in ba ɗai ba ba, eh muka ka ciki saboda Allah, ku bar su da matsalar su, ku ba su shawara wanda mun ka ba su daidaita harkar su. Kuma shugaba Bala Lau, kai wani abu ciki gidan, eh, kai wani abu gidan. Akwai abin da ke gudana ƙasa, ba komai ake faɗa ba fa. In ga ana rikici, wala ku abin da ba a faɗa ba. Akwai maƙiyage wanda ni gamu da su, Allah ya taimake ni, duk wani maƙiyi Allah ya yi min cancel ɗinai. To kuma ku taimake su, ku agaza musu, Allah ya ba ku nasara. Ni wannan shi a shawara ta, kuma abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi ya yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Awwal Albanin Zaria. Tabbas malamai in suna fitowa suna irin waɗannan kalamai, yana tunatar da bayin Allah irin waɗannan saɓani cewa ba baƙon al'amari ba ne. To amma dai a kullum muna ƙara faɗi cewa malamai su yi ƙoƙarin aiki ta ƙasa saɓanin su fito midiya suna yi. Aiki ta ƙasa Yana sawa a cimma matsaloli kuma a magance matsaloli, a cimma nasarori, a magance matsaloli masu yawa ba tare da duniya ta sani ba. Saboda zamanin da muke ciki a yanzu, kuskure kaɗan ko ɗan motsi kaɗan ana ɗiba ne a ɗora shi a social media. Malam Imam, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna ma addu'a Allah ya ƙara yawaita mana ire-iren ku wajen fitowa fili a yi nasiha ma kowane ɓangare, ma kowane ɓangare, da daɗi ko ba daɗi. Muna addu'a wannan makaranta ta waƙafi da shi Sheikh Albanin Zaria ya yi, Allah ya tabbatar masa da waƙafinsa kuma ya tabbatar masa da ladansa a makwancinsa. Allah ya gafarta mishi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.